Guda biyu saboda sun ƙunshi abin da zai faru ranar Juma'a. Wa kana fi qira'ati ma fi hadha al-yawm tadhkirun lil umma. Karanta wannan surori guda biyu a cikin wannan rana wato tunatarwa ne ga al'umma bima kana fihi wa yakun, da abin da zai kasance a ranar Juma'a ko kuma zai abin da ya kasance ko zai kasance. Wasajda ja'at taɓa, sujuda da ake a cikin wannan sura ta kasance ta zo ne akan bi kawai, laysat maqsuda, ba sai abin nufi ba, hatta ya qasida al-musalli qira'ataha, har ya zan mai sallah ya yi karanta ita wannan sura saboda sujuda, haythu ittafaqat min ayi sura, domin ita sujuda an same ta a cikin surori daban ba wannan sura din kawai ba. Wa min khasa'is yawmil jumu'a, daga cikin ababen da ita wannan rana ta Juma'a take banta, istihbabu kathrati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, an so yawaita wato salati annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ranar Juma'a. Wa fi lailati, a cikin madaran Juma'a, tun ranar Alhamis da daddare an so mutum ya fara ita salatin annabi daren Juma'a kenan. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda cewa da annabi yayi, akthiru as-salata alayya yawm al-jum'a, ku yawaita salati gare ni ranar Juma'a, wa lailatal juma'a, da daren Juma'a. Wa min a'zami khasa'is yawm al-jum'a, yana daga cikin manyan manyan ababen da ranar Juma'a take banta, salatul juma'a, shine yin sallah ta Juma'a din, allati hiya min akadi furudil islam, wadda tana daga cikin mafi ƙarfi farillan musulunci. Wa min a'zami majami'il muslimin, tana daga cikin mafi wato mafi tattaruwar musulmai, matattara ta musulmai, ranar Juma'a tana ciki. Man taraka thalatha juma'in tahawunan biha, duk wanda ya yadda ya bar Juma'a guda uku dan wulakantawa ga ita wannan Juma'a din, taba Allahu ala qalbi, Allah zai shafe zuciya ta. Allah ya kare mu. Wa min khasa'is yawm al-jum'a, yana daga cikin ababen da Juma'a, ranar Juma'a take banta, al'amru bil igtisali fi, umarnin da annabi yayi na ayi wanka ranar Juma'a, wa huwa sunnatu muakkada, yin wanka dan zuwa sallar Juma'a sunna ce mai ƙarfi. Wa min al-ulama'i man yujibu mutlaqa, kai amma samu wasu malamai sun ce wajibi ne. Wa minhum man yujibu fi haqqi man bi ra'ihatu yahtaju ila izalatiha, wasu malamai suka ce a wajibi ne ga wanda ya yana tare da dauda, yana da wani wari, kila ma'aikaci ne yana aikin makera ko yana aikin mason ko yana wani aiki da wanda zai zuwa zai tara mai, to wajibi ne ya wanka dan ya je sallar Juma'a ya sa turare. Wa min khasa'is yawmil juma'a, yana daga cikin ababen da ranar Juma'a take banta, wato istihbabu tatayyub fi, an so mutum ya sa turare, in ma baka taba sa turare ba a sati, to ranar Juma'a ka sanya shi. Wa huwa afdalu min at-tatayyub fi ghairihi min ayyam al-usbu', sa turare ranar Juma'a ya fi daraja, ya fi kima akan sa shi a cikin wasu kwanaki wanda ba ranar Juma'a ba. In ma kana sawa, to ran Juma'a ka ƙara sawa da yawa. Wa min khasa'is hadha al-yawm, yana da cikin ababen da ranar Juma'a take banta, istihbabu at-tabkiri lidhhabi ila al-masjid salat al-juma'a, an so mutum ya yi sammako ka je tun da wuri dan zuwa sallar Juma'a, ba sai liman ya fara huɗuba ba, ko sai ka ji ma an fara huɗuba Hausa sannan ka sheko da gudu ka ce sallar Juma'a ka zo. Wal istighal bi salatin nafila, an so mutum ya shagaltu da yin sallar nafila a cikin ranar Juma'a idan ya zo masallaci. Wa dhikr, da ambaton Allah, wal qira'a, da karatun alqur'ani, hatta ya khruja al Imam lil khutbah, har sai liman ya zo zai fara khutba sannan ya saurara. Wa wujubul insati lil khutbah idza sami'aha, da gaskiya ababen da ranar Juma'a take banta, an so mutum wajibi ne mutum ya yi shiru dan sauraron khutba. Fa in lam yansat lil khutbah, in mutum bai yi shiru ba dan sauraron khutba, kana laghiya, ya kasance mai laghu. Wa man lagha, duk wanda ya laghu, fala jumu'ata lah, bai da kammalalla da Juma'a. Wa tahrimul kalami waqt al khutba, sannan haramun ne ana khutba mutum yayi magana. Za ga yanzu abun mamaki, abun takaici, abun damuwa, abun baƙin ciki, ana khutba ana hira. Musamman in kai sallah nan da waje, za ga ana khutba labari kawai suke yi. Wannan sun haramta maka su lada mai yawa. Wallazi yaqum, ba a ce kai mai magana ba, dan in kai mai magana kai ba kai magana. Wallazi yaqulu sahibi ansit fala jumu'ata lah, shi ma duk wanda ya ga wannan magana yana so sai ka ce kai shiru mana, huɗu ba ake, to shi ma juma'a sai ya rage mata lada. A cewa da aka yi fala juma'a ta ba bai da juma'a baki da ba, a bai da lada kamar lada ta juma'a. Wa min khasa'is yawmil juma'a, daga cikin ababen da ranar Juma'a take banta, qira'atu suratul Kahfi fi yawmiha, an so karanta suratul Kahfi a cikin ranar Juma'a. Faqad thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qara'a suratul Kahfi yawm al-jumu'a, duk wanda ya karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a, sata'a lahu nurun min tahti qadami, wani haske zai bubbugo wato daga ƙarƙashin dugadugai ne, ila anani sama, har zuwa kololuwar sama, yudhi'u bihi yawm al-qiyama, wanda wannan hasken zai haskaka da shi ranar alqiyama. Wa ghufira lahu ma bayna jumu'atayn, kuma an gafarta mai abin da ke tsakanin juma'a guda biyu. Kun ga karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a wato ba ƙaramin alkhairi gare sa ba. Wa min khasa'is yawmil juma'a, yana daga cikin abin da ranar Juma'a take banta, anna fihi sa'atul ijaba. A cikin ranar Juma'a akwai wani lokaci, akwai wasu ƴan wato ɗan lokaci wanda Allah ya keɓe na karɓar addu'a. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna fil jumu'ati la sa'atan, inna fil jumu'ati la sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah. Annabi ya ce lalle a ranar Juma'a akwai wani zamani, akwai wasu ƴan wato ƴan lokuta wanda babu wani musulmi da zai dace da su yana tsaye yana sallah ya roƙi Allah face duk abin da ka roƙi Allah ya abin nan ya karɓa maka. Wa qala bi yadihi yuqallilu, Annabi ya nuna da yatsu ne, yana nuna ƴan lokacin ɗan kaɗan ne, amma sai wanda ya dace ke zacewa da shi. Wa min khasa'is yawm al-jumu'a, yana daga cikin ranar wato abin da Juma'a, ranar Juma'a take banta, anna fi al-khutbah, anna fi al-khutbata allati yuqsadu biha ath-thana'u 'ala Allah wa tamjiduhu. Akwai khutba da ake a wannan rana din, wadda manufa wannan khutba yabo ga Allah da girmama Allah, wa shahadatu lahu bil wahdaniyya, da shaida ma Allah da kadaici, shi kadai ga bauta, wa li rasuli sallallahu alaihi wasallam bi risala, da shaida ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ga manzanci, wa tadhkirul ibad, da kuma fadakar da bayi wato abin da shafe su na al'amuran su na duniya. Wa khasa'isu hadha al-yawmi kathira, malace kai ka sani ababen da ranar Juma'a take banta suna da yawa. Zakara al-Imam Ibn al-Qayyim, hatta kai Imam Ibn al-Qayyim ya ambace su fi kitabi Zadul Ma'ad, a cikin littafin sa mai suna Zadul Ma'ad, fa awsala ila 33 wa 100, har ya kai su sun kai 133 ababen da suka keɓanci ranar Juma'a. Wa ma'a hada, amma tare duk wani alkhairai, yatasahalu kathiru minan nas fi haqqi hadha al-yawm, za ga mutane mafi yawa suna sakaci a cikin haƙƙin wannan rana. Fala yakunu lahu maziyatun indahum ala ghairi min al-ayyam, ba ta da wata daraja, ba ta da wani bambanci akan waninta daga cikin kwanaki shi gare shi. Wal ba'd al-akhar, wasu ma mutane abin da suke yi, yaj'alu hadha al-yawma waqtan lil kasali wan nawm, zai mai da ranar Juma'a ranar kutawa kawai, zai kwanci ne ta bacci ne ta ayo Juma'a, ya ta bacci ne, ba wani ayyuka da zai yi na alkhairi. Wal ba'd yudhi'uhu bil lahwi wal la'ib, kai wasu ma suna tozartar da ranar Juma'a da wasanni, bai ta zuwa ƙwallo sai ranar Juma'a, bai ta zuwa ai wani karta ko lido sai ranar Juma'a. Wal ghaflati an dhikrillah, zai raukanu akan ambaton Allah. Hatta innahu la yanqusu adad almuslimina fil masajid, har abun bakin ciki ma za ga mutane yawan su ya rage a cikin masallatai a ranar Juma'a. Fi fajr zalika al-yawm, a cikin sallar asuba ta wannan rana din, naqasan malhuza, za ga an dan wani adadi ya ragu. Fala hawla wala quwwata illa billah, ya ce babu dubara babu kari sai ga Allah. Wannan abun bakin ciki ne ga al'umma musulmi. Wa yustahabbu tabkiru fi dhahab ila al-masjid yawm al-jum'a, an so mutum ya sammako a wajen tattaki zuwa masallaci ranar Juma'a. Fa idza dakhala al-masjid, in mutum ya shiga masallaci, an so salla tahiyatul masjid rak'atayn, ya salla ta gaisuwa masallaci raka'a biyu. Wa in kana mubakkiran, in ya zo tun da wuri, fa arada an yatanaffala bi ziyarati salawatin, ya so yayi wasu nafilfili masu dama tunda ya zo tun da wuri, fala mani'a min zalik, babu laifi ga yin haka. Li'anna salafa, domin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, magabata kenan, kanu yubakkiruna, sun kasance suna zuwa tun da wuri, wa yusalluna, su yi ta salloli a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yakhruja al-imam, sai liman ya fito. Wa qad qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya ce: wal aula liman jaa ila al-jum'a, abun da yafi dacewa ga wanda ya zo ga sallar Juma'a, an yashghila bis sala, ya shagaltu da yin salloli a cikin masallaci, hatta yakhruja al-imam, sai liman ya fito. Lima fi sahihi min qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya zo a cikin Bukhari na ce wanda Annabi yayi, thumma yusalli, sannan yayi sallah, wanda ya zo tun da wuri kenan, ma kutiba la, gwargwadon abin da Allah ya rubuta mai yayi na salloli din. Bal alfadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kalafuzan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fiha at-targhib fi salati, Akwai kwadaitawa a cikin su na ayi salloli din. Idza qadima ar-rajul masjida, idan mutum ya zo masallaci yawmal juma'a, a ranar juma'a, min ghairi tawqitin, ba tare da cewa lokaci kaza ba. Wa wal ma'thur an sahaba, kuma shine aka samu daga sahabban manzon Allah. Kanu idza ataw al-masjida yawmal juma'a, sun kasance idan suka zo masallaci ranar juma'a, yusalluna min hini yadkhuluna ma tayassar, suna fara sallah wato daga shigar su masallaci gogoro abin da Allah ya sauke musu. Wa minhum man yusalli 10 raka'atin, kai wani ma yana raka'a 10. Wa minhum man yusalli 12 raka'a, wani ma yana samu ya 12. Wa minhum man yusalli 8 raka'atin, akwai mai yin takwas. Wa minhum man yusalli aqalla min dhalika, wani kuma yana yin ƙasa ga haka, gwargwadon zuwan mutum tun da wuri. Wali hadha kana jamaahirul a'imma, ya ce saboda haka ne wato mafi yawa ko kuma tarsashin jagorori na a'imma na malamai, muttafiqina ala annahu laysa qabla al-jum'ati sunnatun mu'aqqata, sun yi ittifaqi akan cewa babu wata sunna wadda an ka samu lokaci bi waqtin muqaddara, wato da wani wato aka ce da kare kaza zuwa kaza, babu muqaddaratun bi adadin, kuma a ce adadi kaza, a gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe ma. Was-salatu qabla juma'a hasana, yin sallah kayan sallar juma'a abu ne mai kyau. Walaysat bi sunna ratiba, ba sunna ce ratiba ba. Kada ka ce ai yanzu kayan juma'a ba kai raka'a ɗin nan kaza da aka so ai ba za ka ranka su, a ba haka ba ne. Abu dai ne mai kyau, kai wani abu na alkhairi. Wa in fa'ala, in mutum ya aikata haka na yin salloli din, aw taraka, ko bai yi ba, lam yunkar alai, ba a cewa dami ba kai salloli ba, kawai abu ne na alkhairi, ba a ce dole sai kai ba. Wa hadha a'dal aqwal, malati wannan magana ita ce mafi adalcin zantuttuka. Wa hina idin faqad yakunu tarku afdal, ya ce wa hina idin, a wannan lokacin kai barin ma yana iya hi, idza taqadal juhalu anna sunnatun ratiba, idan zan jahilai ma sun mai da shi sunna ce ratiba, to a bari ma yahi da anna musu wa sunna bace. An fahimta ko? Hada ma yata'allaqu bi salatin nafila, malati wannan shine abin da ya ratayu ko ya ƙunshi ko yake da alaka da sallah ta nafila qabla salatil juma'a, kayan sallar juma'a. Falaysa laha ratibatun qablaha, ita juma'a ba ta da ratiba kahinta, kamar yadda azhar take da ratiba kahinta da al'asar da kuma ainihin sallah ta ainihin asuba. Mun fahimci wannan ko? Wa inna ma ratibatu abada, ratibar sallar juma'a bayan sallar juma'a ne. Ya zo a cikin Sahih Muslim, annabi ya ce idza salla ahadukum aljuma'a, idan ɗayan ku sallar juma'a, falyusalli ba'da arba'a, yayi sallah raka'a huɗu bayan juma'a. Wannan ita an ratibarta. Ya zo kuma a cikin Bukhari da Muslim annahu kana sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da aljum'ati rak'atayn, annabi an gama sallar juma'a za a ga koma gefe ya raka'a guda biyu. Wa fil jam'i wal jam'u bayna al hadithain, ya za mu hada tsakanin wannan hadisai guda biyu, wannan ya ce ai raka'a huɗu, shi kuma annabi ya raka'a biyu. To mal ya ce ya hadawa hada hantuna hadisan nan guda biyu, annahu in salla fi baiti, mutum in yayi sallah ne a cikin gida ne bayan an gama sallar juma'a, salla raka'ataini, zai raka'a guda biyu. Wa in salla fil masjidi, in ko cikin masallaci ne wannan raka'o'in, to ya salli arba'a raka'at, ya raka'a huɗu. In an gama sallah ka je gida baka yi nan a masallaci ba, to yi biyu. In kuma a cikin masallaci ne, to kai huɗu. Kaga an ka hada aiki da hadisan guda biyu. Allah ya samu dace. Wa in sha'a salla sitta raka'atin, in kuma ya so ma yana yin raka'o'i guda shida. Liqawl Ibn Umar, saboda cewa da Abdullahi da Umar yayi, kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza salla al-jum'a, annabi ya kasance in sallar juma'a taqaddama, sai dan da gaba kadan, fa salla raka'ataini, sai muga ya raka'a biyu. Thumma taqaddama, kuma sai muga ya ƙara yin gaba, fa salla arba'a, kuma za mu ga ya raka'a huɗu, kaga shidda kenan. To in kai aiki kuma da wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, shi ma yayi. Wal ahqiyya fil makan fil masjid lis-sabiqi bil hudur bi nafsihi, wanda adda haƙi a bagire cikin masallaci wanda ya riga zuwa. An fahimta ko? Wa ma yaf'aluhu an-nas, ma ce abin da mutane ke aikatawa yanzu, min hajizi makanin fil masjid, na yin bukin din wuri a cikin masallaci, mutum ya aiko da duma ta ya aje mai dan ka wani ya zauna. Tudau fi sajjada, a kawo wata da duma a shinhida, aw asa, ko a kawo wata sanda a aje, aw na alani, ko a kawo takalmin wani a aje. Wa ya ta'akharu huwa an al-hudur, yana can kwanci ne gida, sai ya ga dama sanan ya to ya sai yana da wuri ya yi bukin sahun gaba. An fahimta ko? Wa yahrimu al-mutaqaddima min dhalika al-makan, ya haramta ma wanda ya riga ya zuwa wannan wuri din.
Fa inna dhalika amalun ghayru sa'iq, ya ce wannan aiki ne wanda bai daidai ba. Bal sarraha ba'd ulama anna liman ata al-masjida raf'a ma wudi'a fi dhalika al-makan wa salata fi. Kai wasu malamai ma sun ce in ka zo ka ga da duma sahun gaba duk ya cika, amma ga da duma nan ta wani, doke ta ka zauna. Kai daidai in kai haka, dan ka riga shi zuwa. Da duma ta riga ba mutum ba, to doke da duma kai ka zauna, dan kai ka da duma. An fahimta ko? Li'anna sabiqa yastahiqu salata fi as-saff al-awwal, domin wanda ya riga shi ya fitar tana da sallah a sahun farko, ba wanda ya zo da baya ba. Wa li'anna wada' al-himal al-makan fi al-masjid duna hudurin min ash-shakhs iktisab lil-makan. Malace domin aza wani abu wanda zai zama kariya ga wuri a cikin masallaci ba tare da halartar mutumin wanda adda wani abun kariya ba, ƙwace ne ga wuri, yayi ƙwace. Sheikhul Islam dan Taymiyya, Allah ya ji kansa, ya ce wa amma ma yaf'alu kathiru minan nas, ya ce amma abin da mutane ke aikatawa, mafi yawan mutane, min taqdimi mafarisha, na gabatar da shinhidu, wa nahwiha ila al-masjid, da makamancin shinhida zuwa ga masallaci, yawmal juma'a, a ranar juma'a, aw ghayraha, ko waninta, qabla dhahabihim ila al-masjid, su kayan su sai su aiko yaro ko wani khadimin su ya zo ya shinhida. Fa hadha manhiyun anhu bi ittifaq al-muslimin. Sheikhul Islam ya ce wannan abu ne wanda ke an hana shi ga ittifaqin musulmai baki ɗaya. Bal muharramun, ka ya ce haramun ma ne, haramun ne ka aiko shi hida ka masallaci a shimfiɗa sai an fara huɗu ba sannan ka hito. Wa hal tasihu salatu ala zalika al-mafrush? Yace to ya inganta yin sallah sai aka wannan shahida da an kai? Fihi qawlan al-ulama, ya ce akwai zantuka biyu ga malamai. Na farko, li'annahu ghasaba buqatan fil masjid, ya kwacen wani wuri a cikin masallaci, bi farshi zalika al-mafrush fiha, saboda ai wannan shimfiɗar da ya anka shimfiɗa. Wa mana ghayrahu min al-musallin alladhina yasbiquna ila al-masjid, ya hana wani wanda ya riga zuwa masallaci zuwa ga masallaci an yusalli fi zalika al-makan, ya sallaci wannan wuri din. Wal ma'thuru bihi an yasbiqa ar-rajulu bi nafsihi ila al-masjid. Wal ma'muru bihi, abunda aka umarni da shi, mutum ya zan shi ya riga da kanshi zuwa ga masallaci din. Fa idza qaddama al-mafrusha wa ta'akhkhara huwa faqad khalafa shari'ata min wajhayn. In aiko shimfiɗa shi ya zama ne bai zo ba, ya sa ma shari'a ta huska guda biyu. Min jihati ta'akhurihi, na farko dai ya yi jinkirin zuwa masallaci din, wa huwa ma'murun bi taqaddum, shari'a ta umarce sa ya zo da gaggawa, ya zo da wuri. Wa min jihati ghasbihi, ya sa ma shari'a na ƙwace da yayi li da'ifatin min al-masjid, ya yi ƙwace wani yanki na masallaci. Wa man'ihi sabiqina ila al-masjid, kuma ya hana waɗanda suka riga zuwa ga masallaci din an yusallu fihi, su yi sallah a wani waje din. Kaga shi malaki ne. Wa an yutimmu safal awwala, kuma ya yi laihi na ya hana su su cika sahun warko. Annabi ya ce atimmu safal awwala fal awwal, ga sahu ba a cika shi ba, kuma wa sanan a cika shi, shi da shi da shi da bai so ne ya zauna. Thumma innahu yatakhatta riqaban nasi, kuma ga al'ada duk wanda ya zo da baya sai ya ta keta wuya mutane, yana tsallaka kayan ya kai ga wurin da masallaci ya riga ya cika. An fahimta ko? Kaga da hi dai bisa da hi. Wa min ahkamil juma'a, saboda a taƙaice dai wannan wato haramun ne mutum ya aiko shimfiɗa ko ya sa a mai bukin, ya sa a mai bukin cikin masallaci. Duk da manyan mutane da yan gwamna zai zo ko mataimakin wani ko wani babba a ya keɓe wuri a hana kowa zana tsawon gaba, to da ne shi gwamna ya zo tun da wuri mana, ya zo tun da wuri. Da ne a ce an keɓe wai don wani babba zai zo an keɓe mai wuri san warko. A'a, a je tsakiyar masallaci a keɓe a ce ga wurin gwamna, ai dai su aka muke girmama shi ko, to a keɓe wani waje can a ce ga wuri ne ka kowa ya zauna nan, amma dai ba sahun warko ba. In gwamna ana so ya zo sahun, to ya zo tun da wuri. An fahimta ko? Wa min ahkamil jumu'a, yana daga cikin hukuncin juma'a, anna man dakhala al masjida wal Imamu yakhutub, wato wanda ya shigo masallaci liman na kudu ba, lam yajlis, ba zaunawa zai yi ba, a'a, an so yusalli raka'ataini, ya yi sallah raka'a bi koda ko liman na huɗu ba, yujizu fihi ma, ya taƙaita a cikin su. Saboda mi? Saboda cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza jaa ahadukum yawmal jumu'a, idan ɗayan ku ya zo ranar juma'a, wa qad kharaja al Imam, liman ya riga ya fito, fal yusalli raka'atayn. Kaga wannan nasi ne, yayi sallah raka'a biyu. Wannan kuma hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Zada Muslimin, Imam Muslim ma ya ƙara cewa wal yatajawwaz fihi ma, ya taƙaita, kada ya galiban na huɗu ba ya daɗe ya dogon karatu, a'a, yayi maza ya taƙaita.
Ay yusri, ya gaggawa. Fa in jalasa, in ko ya zauna, fa qama fa ata bihima, ya tashi ya zo da su. Li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara ar-rajul alladhi jalasa qabla an yusalliyahuma. Annabi na huduba sai wani shigo masallaci ya maza ya zaure. Fa qala la, annabi yana cikin huduba ya ce qum farka rak'atayn, tashi raka'a biyu. Kaga wannan shi ma nasi ne wanda ke nuna cewa ko ana huduba to za ka yi wannan raka'a din guda biyu. Wa min ahkami salatil jumu'a, yana daga cikin hukunci wajen sallar juma'a, annahu la yajuzu al-kalamu wal Imamu yakhutub, bayan halatta ayi magana liman na huduba. Da qawli ta'ala, sau ce da Allah yayi, wa idza quri'a al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karatun alqur'ani ko idan aka karanta alqur'ani ku yi shiru, ku saurari alqur'anin nan, ku yi shiru don ku samu rahama. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne akan huɗuba. Wa summiyat qur'ana, an ce mu huɗuba qur'ani lishtimali al qur'ani, ba ta ban huɗuba ba qur'ani cikin ta ba. Duk huɗuba da an kai ba ai qur'ani ko guda cikin ta ba ta zan huɗuba ba. An fahimta ko? Wa hatta ala alqawl al-akhar, ya ce har ma akan wata magana na cewa bi anna al-aya nazala fi salat, cewa ayat ta sauka ne akan sallah, fa innaha tashtamilu aw tashmal bi umumi al-khutbah, umumin ayat ya ƙunshi khutba. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man qala sah, duk wanda ya ce ma mai magana ana khutba shiru, fa qad lagha, to yayi lagaw. Wa man lagha, duk wanda ya lagaw, fala jumu'ata la, bai da cikakken ladan juma'a. An fahimta ko? Imamu Ahmad shi ya rawaito wannan hadisi. Wa fi hadith al-akhar, ya zo a cikin wani hadisi kuma, man takallama, duk wanda ya magana liman na huɗu ba, fa huwa kal himari yahmilu asfara, ya koma kamar jaki yana ɗauke da littafai. Kaga bai san ma'anar, bai san amfanin su ba. Wallazi yaqulu la, wanda kuma ka ce mai maganan nan, kaga wani suna ta hira ana huɗu ba, kace do Allah ku yi shiru, kace ko kace an sit ku yi shiru, laysat lahu juma'a, to bai da juma'a. Wal muradu abun nuhi la juma'ata lahu kamila, bai da lada juma'a kammalalla. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim hadisan Abu Huraira, annabi ya ce idza qulta li sahibika yawm al-jum'a ansit fal Imam yakhutub faqad laghawta. Idan ka ce ma liman a ranar juma'a, idan ka ce ma abokinka da azzauna cewa yayi shiru, kai ku ba ku san huɗu ba ake yi ba, faqad laghawta, kai lagaw, ai qulta lagawa, ka faɗi ya sassan magana. Wal lagaw, abun da ake ce ma al lagaw al ithmu, kai zunubi. Fa idza kana alladhi yaqul al mutakallim, in har yanzu wanda ke ce mai magana an siti shiru, wa huwa fil asli ya'muru bi ma'rufin, asali ko cewa ya shiru ai aiki alkhairi ne umurni da shi, fa qala laga, dan ya zunubi, wa huwa manhiyun an zalika, an hana shi ma ya magana, fa ghairu zalika min al-kalam min babi aula. To mutum ya ta surutu ma, to kaga shi ya fita cancanta da cewa ya zunubi. Wanda ya ce yi shiru ya zunubi, to daga mai magana dada, kaga zunuban sun taru. Allah ya kare mu. Wa yajuzu lil imami an yukallima ba'd al ma'mumin hal al khutbah, ya halatta ga liman ya yi wani sashe na mamu magana sanda yake khutba. Wa yajuzu li ghairihi an yukallima li maslaha, kuma ya halatta ga wani ya liman magana dan maslaha. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kallama sa'ilan, annabi ya yi ma wani mai roƙo, ya mai magana, yana roƙo a cikin masallaci ana huɗuba, ya mai magana. Wa kallamahu huwa, kuma shi ma yayi ma annabi magana. An bayyana ko? In maslaha ta kama liman na iya yin magana, kace da Allah wani ku yi mana shiru, shi liman ya ce ai shiru bai laifi ba, ko kuma dan agaji kaza ana cikin huɗuba liman ya magana bai laifi ba. An bayyana ko? Ko kuma shi wanda an kai magana ce ai ko kaza ne ni gani, bai laifi ba, shi ma wannan ba lagawu ba ne. Amma haka liman na huɗuba kuna surutu, shi allahu. Wata karara zalika fi iddati waqa'i, wannan ya maimaitu a cikin munasabobi daban-daban. Kallama fiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'd as-sahaba, annabi ya ma wasu sahabbai magana, wa kallamuhu, su ma sun mai magana, halal khutba, yana cikin khutba, fi ma fihi maslahatun wa ta'allum, wanda akwai maslaha a ciki ko karantarwa. Wa li anna zalika la yashghalu an sama'il khutba, domin maganar su ko maganar annabi bai shagaltar da jama'a daga sauraron khutba ba. Dan mai khutba ne yayin magana, kuma shine yayi magana aka bashi ansa, kaga bai shagaltar da mutane ga sauraron hudubar ba. Wala yajuzu liman yastami'u al-khutbata an yatasaddaqa 'ala as-sa'ili, bai halatta ga mai sauraron huduba yayi sadaka ga mai roƙo, mai roƙo ka ko ai agaji da ka zagaye ana huduba, kamata an fara huduba su aje wannan abin da suke zagaye da shi, dan bai halatta ana huduba ka ɗauko kuɗi ka sa ciki. Ana son gaba ɗaya wato 100% ya zan hankalinka daga mai huduba, kana sauraron abin da yake faɗi kana kiyayewa. An fahimta ko?
Li'anna sa'ila fa'ala ma la yajuzu lahu fi'lu, domin shi wannan wanda ya roƙon dan agaji da ya riƙa dan kwando na yawo ya aikata abin da bai dace ba. Fala yu'inu ala ma la yajuz, saboda ka bai kamata ka taimaki wanda ya aikata abin da bai halatta ba ga abin da zai yi. Wa huwa al-kalamu hal al-khutba, shine magana lokacin da ake khutba. Wa tusannu salatu, an sannanta yin sallah ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'aha min al-khatib, idan ya zama khutba ya ambaci Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya faɗa. Amma wala yarfa'u sautahu biha, bai daga murya ce sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci kowa ji, a'a, da sauti can ƙasa sallallahu alaihi wasallam shikenan, ba sai ya daga muryarsa ba. Li Allah ya shigal ghayrahu biha, kada ya shagaltar da wani da wannan salatin da zai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yusannu, an sunnanta ala du'a an yu'ammina ala du'a al-khatibi, ya ce amin sanda liman ke khuduba yayi addu'a to ya ce amin, amma bila raf'i sautin, ba tare da daga sauti ba, wala yadaihi, ko ya daga hannuwansa, duk ba a yin wannan. Sheikhul Islam dan Taymiyya Allah ji kansa ya ce daga murya gaban mai huɗuba makaruhi ne ko ma haramu ne ittifaqan. Sannan wala yarfa'ul mu'adhdhinu wala ghayruhu sawtahu bi salatin wala ghayriha, haka nan ladan bai daga murya ce ga salatin annabi ko waninsa. Ya kiran sallah ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce sallallahu alaihi wasallam, ba a haka nan. Wa yulahadhu, malati akwai abun lura a nan wurin, anna hadha alladhi nabba alaihi shaykh la yazalu mawjudan fi ba'd al-amsar. Yace wa'annan ababen da malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa kawai akan sa har yanzu akwai shi a wasu garuruwa, min raf'i sauti bis salati ala rasuli aw ghairi dhalika min ad'iya hal khutba, na daga murya da yin salata annabi sanda ake khutba ko sanda ake addu'a, mutum ya daga murya ce amin, akwai suna haka da aw qablaha, ko kayan haka, bainal khutbataini aw bainal khutbataini, ko tsakanin khutba guda biyu mutum ya kama salati ko yayi kaza. Wa rubbama ya'muru ba'd al-khutaba al-hadirin bidhalika, kai wasu masu huduban ma sai su da ya gama su huduba ta farko sai ce sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk bid'a ne, ba da asali. Wa hadha jahl, malaci wannan jahilci ne, wabtida'un, kuma bid'a ce, kago an kai annabi bai masa bai ba su, la yajuzu fi'lu, bai halatta aikata haka. Wa man dakhala, duk wanda ya shiga masallaci, wal Imamu yakhutubu, liman na cikin huduba, fa innahu la yusallimu, bai shiga masallaci assalamu alaikum wa rahmatullah, liman na huduba ba zai haka ba. Bal yantahi ila safi sakina, ana son ya shigo cikin tsanaki ya te sahu inda sahu ya tsaya ya zauna. Wa yusalli raka'atayn, ya salla raka'a biyu kafin ya zauna, khafifatayn, sassauku ba ma tsawo ba, kama sabaka, kama da bayani ya gabata. Wa yajlisu listima'i al-khutba, ya zaune su al-khutba. Wala yusafihu min bijanibi, kai dibi na gehe ne ya ce bai assalamu alaikum, ya ce sai ya gaisa da shi, ko musafaha ba a yi, ya zauna ya mai da hankali ne ga khutba, dan da ya bashi hannu ya ɗauki hankali ne ga sauran khutba. Wala yajuzu lahu al'abathu hala al-khutba, bai halatta ga mutum idan ya shigo masallaci ana cikin huɗuba ya wasa da hannu nai, bale ya ɗauki hansa ya kama tabi, aw rijlin, ko ya kama wasa yana karkada kawatai, aw lihiyatin, Allah ya hore mai geme ya kama jan geme yana wasa da shi, aw thawbin, ko ya kama haɓa riga ta yana wasa da ita, aw ghairi zalika, ko wani wannan. Gaba ɗaya ana so hankalin ka ya koma ga huɗuba, saboda cewa da annabi ya yi man masal hasa, duk wanda ya ɗauki tsakuwa yana wasa da ita, masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya shine lokacin, ya shine ko ina, ba tiles ba ne ba siminti ba ne, ya shine. To annabi ya ce duk wanda ya ɗauki wato tsakuwa yana wasa da faqad lagha, yayi zunubi. Wa man lagha, duk wanda yayi zunubi ko fala jumu'ata la, ba ya da ainihin juma'a kammalalla. Wala anna al'abatha yamna'u al-khushu, domin wasa da wannan abun kamar mu yanzu a ce mutum ya rinka wasa da handset, wato yana ɗauke wannan khushu'in da ake buƙata. Wa kadhalika la yanbaghi lahu an yatalaffata yamin, an yaltafita yaminan wa shimala. An bayyana ko bai dacewa ga mai sallar juma'a yana cikin masallaci ya dibi dama ya dibi hagu, ana huɗu ba amma ya kama dibe dibe. Wa yashtagila bin nazari ila nasi, ya kama kallon shin gwamna ya shigo ko sarki wani ya shigo, yana waiwaye, ko wani Alhaji wani ya shigo, to shikenan ya ba kenan ba sallar ta kawo shi ba. Aw ghairi zalika, li'anna zalika yashghalu an al-istima' lil khutbah, domin haka yana shigaltar da shi akan sauraron khutba. Walakin liyattajiha ila al-khatib, ana son ya huskanci mai khutba, kama kana sahabatu radiyallahu anhum yaf'alun, kama yadda sahabbai suke aikatawa.
Yatajihuna ila annabi sallallahu alaihi wasallam al-khutba, suna mai da hankalinsu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin khutba. A nan ne ya kamata mu tsaya saboda lokaci, kuma akwai rasuwa da aka yi wadda ana jiran mu za mu je mu jana'iza. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladar shi, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya ainihin wato kankarkin zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Alhaji Abbas Ahmad, wanda da shi muke sallah nan, kuma duk darussan da muke yi za a ga can gefen yake zaunawa. Bawan Allah ko da shi yana zaune can da shi muke karatu koyo shi, da wahala a yi darasi haka bai zo ba. To Allah ya karɓi rayuwar shi a shekaran jiya, a jiya kai, jiya aka mai sallah ƙarfe 11 na rana. Muna roƙon Allah ya gafarta mashi. A shekaran jiya har 11 na dare ana tare da shi lafiya lau. Kun ga yanayin rayuwa ƴan uwa, 11 na dare ana tare da shi. Makwabci ne ke gaya mani, Malam Rabi'u, ya ce suna tare har 11 na dare, cikin dare rashin lafiya ta taso mashi kuma ta zama ta ajali. Allah muna roƙonka ka karɓi wato ayyukansa na alkhairi. Allah muna roƙonka wannan karatu da ya zo yana ta yi, yana tare da mu koyo shi, yanzu bai tare da mu. Allah duk larar da ka ba wanda ya zo na karatu, Allah ka ba Alhaji Abbas. Allah ka ɗauki wato ka jibinci lamarin bayan shi. Allah ka jibinci lamarin bayan shi ya Allah. Allah kada ka bari iyalinsa su tozarta. Allah ka jibinci lamarin su ya Allah. Allah ka haɗa mu da mu da shi, Allah ka haɗa mu a cikin aljanna. Mu da ba mu tafi ba, ba mu yi jinkiri ba, Allah ka haɗa mu da shi a cikin aljanna. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.